Wannan ƙungiya ƙungiya ce ta kawo ma al'umman Maƙerar Gandu ci gaba, duba da hali da ake ciki da yanayi. Wasu shiyoyi suna da irin waɗannan ƙungiyoyi kuma sun ci gaba ta dalilin yin waɗannan ƙungiyoyi. Shi ya dalilin ƙirƙirar wannan ƙungiya.
Ƙungiyar MADA ko kuma Maƙerar Gandu Development Association ƙungiya ce da aka kafa kusan shekaru 13 da suka wuce. An dai kafa wannan ƙungiyar ne bisa manufofi daban-daban, cikin su kuwa har da samar da ci gaba da kuma taimakon kai da kai duk ga al'ummar yankin Maƙerar Gandu da ke cikin garin Birnin Kebbi, kamar yadda Malam Nura Abdullahi, mataimakin shugaban wannan ƙungiyar, ya bayyana lokacin da yake bayyana makasudin shirya wannan taron da ƙungiyar tasu ta yi. Haka ma ya bayyana nasarorin da ƙungiyar tasu ta samu tun daga lokacin da aka kafa ta zuwa yau.
Na farko, mun zagaya zagayen Maƙerar Gandu, mun dibi borehole borehole waɗanda suke da matsala, mun gyara borehole borehole ƙwara 14 waɗanda yake yanzu haka suna nan suna aiki cikin Maƙerar Gandu. Baya ga haka nan, wannan ƙungiya akwai programs da muke yi abin da ya shahi feshin maganin sauro, wanda muna haɗa wannan mu je mu yi yankin Maƙerar Gandu ko kuma aiki na taimakon kai da kai. Baya ga haka nan kuma, wannan ƙungiya kwanaki mun yi duba da hali da marayu da muke ciki waɗanda an mutu an bar su, ba su iya ci gaba da karatu na zuwa makaranta. Mun zaƙulo marayu daga sashe daban-daban na Maƙerar Gandu guda 30, wanda kowane maraya mun sai mishi jikka ta makaranta sabuwa, mun sai mai littattafai, mun ɗinka mishi uniform, mun sai mai kayan rubutu, mun sai mai takalmi, mun je mun kai shi makarantar da yake so, mun yi mai registration, mun ba da tallafi na ₦10,000 10,000 ga iyayensu mata domin su yi sana'a su kula da waɗannan marayu. Baya ga haka nan, azumi na batun shigowa, wannan ƙungiya muka zauna muka yi tunanin ta wane hanya ne za mu iya taimaka ma al'ummar Maƙerar Gandu. Sai muka yi shawara, abu na farko da za mu yi shine za mu yi feeding, abin da ya shahi abincin buɗe baki, tun daga 1 ga watan azumi har 29 ga watan azumi. Yanzu haka muna kan wannan aiki, mun yi abinci kuma muna yin abincin buɗe baki na mutum 200 kullum safiya tun daga farkon azumi har yau, kuma insha Allah ko yau za mu gabatar da wannan aikin. A bisa ga haka nan kuma muka zauna muka yi tunanin cewa muna da marasa ƙarfi da marayu waɗanda ba su iya yi ma kansu suturar sallah, duba da halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Muka ce to, wannan ƙungiya ya kamata ta sake waiwayar waɗannan marayu na Maƙerar Gandu. Muka zauna muka yi shawara za mu zaƙulo marayu da marasa ƙarfi mutum 400 waɗanda za mu yi musu kayan sallah, mu ba su, maza za mu ba su abin da ya shayi shadda da yaji duka, mata kuma mun sai atamfa, ba atamfa ta a faɗi, atamfa ta ji da gani, domin wanda an maraye ya sa tsadaddan atamfa. Mun sai atamfa wadda za mu ba mata, kuma za mu ba da tallafi na ₦5,000 5,000 ga kowa domin ya je a yi mishi ɗinki.
A ƙarshe ya yi kira da iyayen wannan ƙungiyar da shugabanni da su ƙara taimakawa wannan ƙungiyar domin ganin ta cimma muradunta.
A nan ina so in ƙara kira ga uwayen wannan ƙungiya da shugabanni domin ci gaba da taimaka ma wannan ƙungiya na alheri da suke yi, don Allah a ƙara, domin in babu su jiya da muke son mu gabatar da wani abin alheri ba mu iyawa.
Malaman addinin Musulunci da cijawan anguwar 'yan siyasa ne suka halarci wannan taron, cikin su kuwa har da Alhaji Shehu Idris, wanda ƙane ne ga gwamnan jihar Kebbi kuma sarkin ayyukan Ƙauran Gwandu. Da yake jawabi a madadin manyan bakin da suka halarci taron, Alhaji Ahmad Magaji ya bayyana farin cikinsa tare da jinjina ga wannan ƙungiyar ganin irin yadda take ƙoƙari wurin inganta rayuwar al'umma.
A alal hakikanin gaskiya, wannan taro taro ne mai muhimmanci a cikin tarihin Maƙerar Gandu. Taro ne wanda yake ire-irensa ba cika samun irinsu ba a kowace area irin haka. Muna yi Allah godiya da ya bamu wasu jama'a a cikin Maƙerar Gandu jajirtattu wayanda ke iya tsaye su ga cewa sun taimaka ma marayu kuma da gajiyayyu da ma wayanda ba gajiyayyu ba. Saboda haka ku ƙara godiya ga Allah Abubuwan ku suna tafiya yadda ake so, suna tafiya yadda ya kamata. Ba komi ne ba, wannan ƙungiya ta zaƙulo wasu jajirtattun mutane wanda adda ilimi da hazaƙa, ta sawo cikinsu domin su ba ta shawara. Ba da bayan haka kuma su kansu suna zuwa gidajen wasu manyan mutane a cikin Maƙerar Gandu hamma da kewaye, suna ansa shawarwari domin yadda za a yi a gudanar da wannan ƙungiya domin a cimma nasara ba tare da an samu bambancin siyasa ko bambancin ra'ayi ba.
Ƙungiyar ta kaita ba nan Birnin Kebbi ba, duk jihar Kebbi, ba da haɗin kai da cigaba. Don hakan ga wannan kokon bara da muke nema na abin hawa na wannan ƙungiya, muna ganin irin fafutukar da suke yi na suna aron motoci da keke napep da kuma motoci na sauran abokaninsu. Muna ƙara kokon bara da cewa don Allah a taimaka yau ɗin nan mu samu motoci waɗanda daga gobe aikin nan da muke yi na kai abinci ko ina na mutum 200 muka taimaka ma, mu fara aiki da waɗannan motocin na kai su wurare daban-daban, muna taimaka ma al'umma.
Wanda kuma babban abin farin ciki na a cikin sha'aninsu babu siyasa. Kowa ɗan Maƙerar Gandu, ɗan Maƙerar Gandu na.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin da muka zanta da su sun bayyana farin cikin su tare da godewa shugabannin wannan ƙungiyar.
Aisha Ibrahim, turmi, kuɗi. Yusuf Abubakar. Na samu yadi kuma na samu 5,000, kuma tuleje ya bani 2,000. Gaskiya na gode, kuma Allah ya tallafa musu, Allah ya ɗaukaka wannan abin ga ƙungiya.
Ne Lema Hussaini. Na samu turmi na riga da janfa da wando da kuɗi 5,000 na ɗin. To abin da kai musu, ina musu roƙon Allah ko shi Allah ya saka musu da alheri. Sannan wanga ƙungiya ta su Allah ya sa mata albarka. Allah ya ƙara mata ƙarfi.
Abubakar Umar.
Taron dai ya gudana a makarantar Ƙauren Gwandu Model Primary School da ke anguwar Maƙerar Gandu a cikin garin Birnin Kebbi. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrahman Umar, Ƙaura TV.